Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Bako yake. Nagarta ita ko bata rushe tsarin tarbiyya ba. Nagarta.
Wallahi na yi mamaki, wai don Allah wa ya samun musu sana'a ne?
Kai baka san wanda ya samo musu aiki ba samarin anguwan nan?
Inda na sani zan ce ma ban sani ba ne? Duk inda muke zama babu inda ban je ba. Yanke shawara na yi kawai na ce bari in zo ta nan ko zan same ka.
To yanzu ni ma fitowar da ka ga na yi, to kasuwa zan tafi.
Wace irin kasuwa kuma za ka je tsakar rana?
Kwari mana. Au, kai haƙuri, na manta ban faɗa maka ba ko? Ai na tattara kadarori na gaba ɗaya na sai da su, na koma kasuwa. Yanzu haka an gama buga kanta, komai da komai an gama shi. Fenti kawai za a yi. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan zuba kaya kawai in fara zama.
Alhamdulillahi, wallahi na ji daɗi. Daman ita rayuwa haka take. Ko da ba ka da shi in naka ya samu wallahi ba za ka taɓa wahala ba.
Ai ba zan ce ba haka ba ne, amma babu wanda yake raba bawa da wahala sai Allah.
Amma a matsayina na babban aminin ka dai, na san dai ko ban tambaya ba dai ni zaka dinga ɗauka muna tafiya kasuwa ko?
A'a mamman, ƙarya da ciwo, mari da zafi. Ni ba zan yaudare ka ba, kuma kai ma kar ka yaudari kanka. Saboda ita dukiya ka san lallaɓa ta ake yi ba.
Tab ijan. Gwanda da Allah ya nuna mana masu zama da mu zuciya biyu. Tun yanzu to kai in kai kuɗi ma ai cewa za ka yi ma baka san ni ba.
To yanzu ma ai muna tare, ba rabuwa muka yi ba, amma maganar kasuwa ce babu ita.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake.
A'a, a'a,
Amai duk inda shi yake koyo ake idanu shi.
a'a.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت. Sannu da zuwa.
Ai na ga kana karatu ne shi yasa ban ma magana ba.
In hakan ma yayi daidai haka.
Nagarta.
Ya aikin?
Wallahi ban fara zuwa ba sai sati mai zuwa.
Sati mai zuwa? Me yasa sai sati mai zuwa?
Wanda zan karɓi aikin nashi ne bai tafi ba. Sai ya ce sai sati mai zuwa, shine na bari in sati mai zuwan ya wuce sai in karɓa.
Shi sai sati mai zuwa kenan zai tafi?
Eh, sati mai zuwa zai tafi.
To ba damuwa, Allah ya kai mu, ai kamar gobe ne in dai Allah ya yarda. Shikenan. Iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban.
Ta zama halin dukkan bil'adam ba. Nagarta, nagarta. Nagarta. Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Kaga, malam, ina abinci na?
Wanda ka ban ajiya ko wanda ka aike ni?
Ba wanda na aike ka ba kuma na baka ajiya, wanda ka dafa mana a cikin gidan nan a matsayinka na kukun gidanmu.
Ok, sai yanzu na fahimci tambayar ka. To ka je ka tambayi wanda alhakin ciyar da kai yake a wuyansa, amma ba ni ba na Ogere.
Kaga malam, da Allah dakata. Idan har za mu yi magana to ta tsaya iya ni da kai, amma idan har ka yadda ka sa sunan mahaifina, wallahi sai ranka ya ɓaci, saboda mahaifina ba sa'anka ba ne.
To na faɗi wani baƙin abu ne akan Alaji? Ko na faɗi wani abu akan mai gida? Sannan yanzu ka dubi idona, ni ɗin da nake kake gaya min wannan magana, kake nuna ni ka tsatsare ni da ido, kake rashin kunya da gada ma, ni tsaranka ne ko sa'anka ne? Ni ban girme ka ba.
Na ji cewa kai ba sa'ana ba ne, amma ai kai kukun gidanmu ne mai dafa mana abinci.
Gaskiya ne abin da ka faɗa, gaskiya ne. Aiki na ne dafa abinci, kuma iya dafa abinci iya shi aka ɗauke ni, ba a ce da ni in dinga bin kuɗi bayan ɗaya ina rarraba muku abinci ba, saboda ina son in zama cikakken mai baranci.
To me yasa baka ajiye abincin a mahallinsa ba? Kai, ni fa ina zargi wannan abincin da kake ci fa nawa ne, watan ka ɗauka ba zan dawo cikin gidan nan ba, shine ka haɗa da naka da nawa sai ka cinye. To ni wallahi ido na kar yake, kuma na dawo na same ka kana cin abinci na, don haka wallahi sai ka biya ni, yau sai ka gane waye ni a cikin gidan nan.
To duk abin da za ka yi, kai ƙara ta mana gurin mai gida. Abinci ne ba zan fasa ci ba, yadda Allah ya tsaga min baki Allah ba zai hana ni abin da zan ci ba. Duk abin da za ku yi ku yi.
Lafiya babban yaya, me yake faruwa haka?
San zuciya mana irin na wannan na Ogere, kawai ya je ya ɗauki abinci na, kawai ya haɗa da nashi ya ɗauka, wai ba zan dawo cikin gidan nan ba.
Kaga kai haƙuri babban yaya, na san rashin sani ne yasa shi ma ya faɗa maka haka. Mu je cikin mai magana babban yaya.
Ali ba kada ka damu. Ka shi hankali da ce ne ba girma ba.
To shikenan, da ni da kai a duba a ga waye cikakken mara hankali. Kai kalle kafa, ba kai ba ne cikakken mara hankali.
Halifa, dama kai ne mutumin arziki, Allah maka albarka. Ku ci gaba da renansa har ya girma i hankali. Ni na taɓa ganin inda ƙanne suke renon yaya.
Wallahi kana bani dariya. Kai kalle kafa, ko a sunanka an san cewa cikakken ɗan bariki ne kai.
Ni ƙarshe dai duk bariki na dai na nake nema. Ni ba maula nake ba, ba barance ba, ba kuma bara ba.
Gashi nan a ƙarƙashin mu, wai kana wani kalan
Inda maula nake da barance da bara da bibiyar gidajen mutane, ai da ban riƙe abin da nake in yi aiki da za a biya ni ba. Ni ai halar ɗina nake nema, ni ba ci ma zaune ba ne.
Wai mantawa kai ne ka shigo da ni ka ce za mu yi magana?
Ta yaya zan manta da abin da shigo da mu?
Ai na ga ka banni ne kana ta cin abinci kana yanka loma. To ai ni kaina da ka ganni yanzu haka yunwa nake ji kamar hanjin ciki na zai tsinke.
Na Ogere fa da ka je ka tsiye bai ci maka abinci ba, gaba ɗaya ba a dafa abincin rana a gidan da kai ba.
Saboda ni ba ɗan gidan ba ne?
Wannan tambayan taka baba ne kaɗai yake da amsanta. Ni dai ɗazu a gabana baba ya ce da na Ogere kai ya ƙara dafa abincin rana da kai, tunda ka samu aiki za ka dinga fita. Yanzu abincin safe da na dare kaɗai kake da shi a gidan nan.
Haka aka yi?
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake. Kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai
Ko yanzu na rage yin wannan gudu.
Ai ma'aikaci ne kai.
idanu shi ko gudun duka bako yake. Nagarta ita ko bata rushe tarbiya ba.
Ka ji kunya wallahi.
Nagarta bata kauce shafin haɗa kan al'umma ba. Nagarta bata zama halin dukan bil'adam ba. Nagarta.
Mai abinci? Bismillah.
Barka zuwa. Barka zuwa, me za a baka?
Yawa, yawa, da me da me kuke da shi?
Muna da jollof rice, muna da white rice, muna da tuwo, muna da wake.
Eh to ba ni fatan wake. Nawa ne plate?
Ok, 500 ne.
Ba nama fa.
A 350 ne, amma ba ma sayarwa ba nama gaskiya. Amma tunda na ga kai baƙo ne, za mu iya taimakawa baka haka.
Eh a gaskiya dai a taimaka min abin ba nama.
To ba damuwa insha Allah.
Gaskiya a taimaka.
Na bari za a kawo.
Yawa. Yawwa.
Na gode. Baka da wani ruwan a ƙaro min?
To bara duba.
Eh, tambulan biyu nake sha.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta. Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka bako yake. Nagarta ita ko bata rushe tsarin tarbiyya ba. Nagarta bata kauce shafin haɗa kan al'umma ba.
Mai abinci? Bismillah. Nawa ne kuɗi na?
350 ne.
Yawwa, to yanzu ka ƙaro min na 150. Kaga ya zama 500 kenan, kaji?
A'a, ba na ba da abincin 350. Kai ne bako ne shine sa ma na sayar maka haka. Abinci na 500 ne da nama.
Haba dan Allah ka taimaka min mana.
Ya shi ne kawai.
To shi kenan, ka ƙaro min.
Ya zama 700 kenan.
Eh. In ba ni mahaukaci ba ne, ta yaya za a yi a ce lokaci ɗaya kawai in zo in zauna don na ci abinci ba nama a ce min 700 kullum? Ai ba zan iya wahala ba, ni ba zan ma sake zuwa nan wurin cin abinci ba. Ka kawo? Kaga, ɗazu na ce ka kawo min ruwa guda biyu, ka kawo min ɗaya, yanzu ka ƙaro min, ai haƙƙina ne.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Yawa godiya ne. Ni ba gwamna ba amma na ina two times. Na ɗauka gwamnoni ne.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake.
Me wannan shine aboki mai kyau. Daga ina haka?
Wallahi daga gida nake.
Amma shine gaba ɗaya aka neme ka aka rasa?
To ni aka nema aka rasa ko kai kuɗi ka guje mu.
Wani kuɗi? To yau zuwa na uku majalisa ban haɗu da kowa ba, yanzu haka ma da ka gani a hanya nake zan koma.
Ai in zuwa 10 za ka yi majalisa ba za ka taɓa ganin kowa ba.
Me yasa?
Saboda kowa ya samu sana'ar, ya samu tudun dafa.
To kai yanzu me kake yi?
Yanzu haka ni ma shagon aski na buɗe. Ni ya kamata ma in kai ka shagon nan domin ka gani. Saboda dama ina ta Allah Allah ni ma haɗa kai in nuna ma shagon nan.
Wai gaba ɗaya duk na zama wai dan Allah wannan haka ne?
To ai ba za ka yi mamaki wa sai mun je kaga shagon.
A'a. Annabi ya yi gaskiya. Duk mutumin da ya zauna lafiya to ya nemi abin yi.
Eh. Yau barka dai. Wallahi.
A'a. Kai abokina, kai abokina, wai dan Allah wannan shagon naka ne?
Shago ba nawa ba ne, haya nake. Amma komai da gani a cikin shagon nan mallaki na ne, nawa ne na kaina.
Kai, haka fa ake son mutum ya tsaya da kafarsa ya zama namiji. To amma ni abin da yake bani mamaki, da ni da kai fa duk majalisar mu ɗaya, kuma duk 'yan zauna gari banza ne. A'a, gwamnati ce ta raba wani kaso ta kawo aka rarraba muku ba a sa da ni ba, ko kuma a'a unguwa ce ta haɗu ta ciccire kowa maƙudan kuɗi.
Kai wace gwamnati kuma? Ya za ka zo ka dinga min wani magana gwamnati? Duk wasu matasan unguwan nan babanku ne ya samar musu aikin yi, ya ba su madafa. Sannan duk wani wanda yake buƙatar koma makaranta ya biya mar kuɗin makaranta. Kuma ka zo kana wannan maganar? Kai to bari ma ka ji in gaya ma, da babanka zai fito takarar gwamna ba abin da zai hana ya ci zaɓe a garin nan. Saboda iyaye ya taimaki 'ya'yansu.
'Ya'ya ya taimake su, samari duk ya taimaka musu, kuma ka zo kana wannan magana.
Shikenan abokina, ni zan koma.
A kaɗai an kama Maltina ba.
A ka bari.
Wallahi Maltina.
Wallahi kakka damu.
Allah sarki, Allah sa kai halin babanka. Babanku, Allah sa kai halin babanku.
Tafi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Yawa gashi nan zuwa. Ku samu wuri ku jira shi. To, mun gode.
Ina baba?
Lafiya?
Ya ina tambaye ka kana tambaya ta. Ina baba?
Yana ciki.
Nagarta sirri babu kalaman daga zance waye iya aiki zuwa.
Ya dai?
Ba kuma.
To, ku ba mu waje, na yi baƙi. Ku je. Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
To, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Me ke tafe da ku?
Ranka ya daɗe, mu ne shugabannin kwamiti na unguwar Sheka. A sannan kuma mun zo domin baka goyon baya da gudunmawa akan a irin ayyukan da kake yi na alkhairi domin ƙoƙarin kawar da zaman banza da kake yi.
Mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa don ka ci gaba da taimaka al'umma.
Amin, amin, amin.
A sannan ranka daɗe, muna miƙa ƙoƙon mu da a taimaka don Allah don annabi. Mu ma a wannan aiki naka da alkhairi a taimaka ya kai zuwa unguwar tamu, saboda muna fama da marasa aikin yi sosai, musamman ma matasanmu. Ranka daɗe.
Na'am. To, in Allah yadda za mu tattauna da mutanen da muke wannan aiki tare da su, za mu ga yiwuwar hakan, insha Allahu rabbi.
Mun gode.
Allah saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode ranka daɗe.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Da Allah, da Allah ba ku ji ba mana. Sannun ku. Ina so mu yi magana ne da Allah mai muhimmanci, to shi sa na ce bari in tsaye da ku. Da farko dai ni suna na Mamma. Ni ne babban ɗan gidan Mahadi a gidan nan.
Allah sarki. Gaskiya ka gode wa Allah da ya haɗa ku da uba irinsa mai taimakon al'umma.
Gaskiya ne. Da Allah wata alfarma nake nema. Dalla a cikin sunayen mutanen da za ku rubuta na unguwa wanda ba su da aikin yi, dalla ku sa sunana, ni ne na farko. Saboda ni ɗinan da kuke gani cikakken ɗan zaman banza ne ni wallahi.
Gashi dai kamar nitsatse, amma kalamanka suna nema su sa mana shakku a cikin hankalinka.
To in banda abunka, ya za a yi mutumin da yake samarwa 'ya'yan wasu aiki sannan kuma ya bar ɗansa na zaman banza?
Ha'a, ha'a, ya kuke nema ku mai da ni mahaukaci da hankalina? Wallahi ni ɗinnan da kuke gani ni ɗan gidan Mahadi ne kamar yadda na faɗa muku, kuma ni ɗinnan da kuke gani digiri ne da ni, amma cikakken ɗan zaman kashe wando ne wallahi.
Kaga, da Allah zo mu tafi. Wannan ma ina tunanin ɗaya daga cikin masu ba 'ya'yan gidan Alhaji Mahadi dariya ne nan. Allah mu tafi.
Yanzu zan na faɗa muku magana shine kuke ɗauka a haka? Ta ina faɗa muku abin da yake cikin zuciyata tsakani da shikenan. Ita lamar rayuwa ai akan bayyawa ɗauko jibi.
Baba, ɗazu ne na zo zan ci abinci sai na tarar ba ajiye min ba. Daga ƙarshe sai nake samun jita-jita wai ka ce ka ajiye min. Shine na ce to bari in zo in ji tabbacin maganar. Haka ne kai ka faɗa?
Gaskiya ne, ba jita-jita ka ji ba, ni ne na faɗa musu. Dalili na kuwa ka kawo mana takardar daina aiki a gidan nan, kuma kake gaya mana ka samu aiki za ka tafi ka fara yin aiki. Shi ne ce to a dakatar da baka abinci tunda ka samu aiki ka dinga ciyar da kanka a can.
Amma baba, ya za a cire ni bayan a jikin takardar da na rubuta ban ambaci ranar da zan fara zuwa wajen aikin ba?
Amma dai ka yadda ka ambaci fara aikin ko? To dalili kenan. Ranan ma kai ka ambata, shi ya mu kuma muka rubuta muka yanke hukunci.
Na karɓi kuskure na.
Amma ina neman alfarma guda ɗaya. A bani dama in sake rubuta wata takarda domin gaggawa ta sa na tafka kurakurai a cikin wacce na rubuta.
Kama kara. Domin yin hakan ya saɓa wa ƙa'idata ta wannan gida. Sake baka dama ka rubuto wata takardar kamar yadda da kai ne a matsayin ma'aikacin wannan gidan. Bayan kuma ka resign. Ita kuma doka ta yadda ta ce duk ma'aikacin da ya yi resign ba zai sake yin aiki a gidan nan ba.
To na ji ba zan rubuta takardar ba. Amma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Don Allah a dawo min da abincin rana na. Na yadda duk lokacin da na fara zuwa wajen aiki, to a janye.
Ai mun riga mun shigar a rubuce cewa baka daga cikin waɗanda za su dinga cin abincin rana a gidan nan. Kuma cefanen gidan ma ai ya riga ya canza tunda mun riga mun cire mutum ɗaya. Kaga wa za mu cire a ciki kuma a saka. Saboda haka ka yi haƙuri, ka ci gaba da ciyar da kanka da rana har zuwa ranar da za ka fara fita aiki.
Baba bana so ulsa ta kama ni wallahi tallahi.
Sai ka nemo fiya ka dinga ci.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Ina so ku ɗauki wannan taro na gaggawa da za mu yi a matsayin taron da ba mu taɓa yinsa ba a gidan nan. Aikace-aikacen da muka yi na gyaran tarbiyyar 'ya'yanmu a wannan unguwar, labarinsa ya fara yaɗuwa a cikin garin nan. Kuma ina so ku sa a ranku ba da daɗewa ba, 'yan jarida za su fara neman mu ɗai-ɗai-ɗai-ɗai domin su ji abubuwan da suke faruwa a gidan nan. To ku sani, duk abubuwan da muke yi a gidan nan saboda Allah muke yin sa. Don haka duk wanda ya fita waje ya je ya yi hira da wani ɗan jarida, to ku sani ya saba dokokin gidan Mahadi. Shi aikin Allah ana nufan zatin Allah da shi ne, domin sakayarsa a wajensa yake. Ba ma buƙatar yabo ko sakamako ga wanda ya kasance shi bawan Allah ne. Don haka babu hikimar gaya wa kowa aikin da muke yi na alkhairi. Bijirewa wannan umarnin, kun san me hukuncinsa?
A'a, ba mu sani ba yaya.
To babu hikimar gaya muku a yanzu. Amma ina tsoratar da ku, hukunci ne mai zafi fiye da tunaninku.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance, waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance.
Kun san dalilin da ya sa na kira ku wannan zaman na gaggawa?
Ban gane ba, wai dama kiran da aka yi min nan ɗakin taro za a yi? Baba ya gama taro da mu yanzu, kai ma kuma ka haɗa taro. Me hakan yake nufi babban yaya?
Dama na san za a rina satar zanin mahaukaciya. Shi sa na yi kamar ba zan kira ka ba, don na san ba lallai ba ne mu samu haɗin kanka ba.
Sai dai in dama abin da bai kamata za a tattauna ba, shi yasa za a yi tunanin ba zan ba da haɗin kai ba.
Babban yaya, dan Allah dan Annabi ka daina biye wannan yaron yana ɓata mana lokaci. Ya za a yi yana faɗa kana faɗa? Kawai ka ga malam, in ba za ka iya jurar abin da za mu faɗa ba kawai ka fita. Ko da shi ko babu shi za mu iya mitin ɗinmu.
Sanin kanku ne, unguwar nan ta canja cikin ƙanƙanin lokaci. Sace-sace sun zama tarihi saboda samarwa matasa ayyukan yi da aka yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Idan har ba ku sani ba, to ku faɗa min yanzu yanzu na zan sanar da ku.
Tun da ka ji mun yi shiru, to ai ka san ba mu sani ba.
To babanmu ne ya samarwa duk matasan unguwar nan ayyukan yi. Kuma shi ne ya biya wa duk wani mutumin da yake ƙoƙarin ci gaba da karatu kuɗin makarantarsa. Yayin da mu nan gaba ɗayanmu babu mai aikin yi.
Babban yaya, Allah ya maka albarka.
Amin.
Na ji daɗin wannan labarin da ya fito daga bakinka. Idan da ina alfahari ɗaya ne da babana, yanzu alfaharin da nake yi da shi ya ninka sau biyu. Zan dinga alfahari da shi a matsayin uban da ke kallon ɗan kowa a matsayin ɗansa.
Ya kamata ku gane, in har mahaifinmu zai iya samarwa wa'yansu aiki,
Mu kuma ya bar mu zaune gari banza. Idan ba haɗa kanmu muka yi muka je wajensa ba, ba zai taɓa duban mu da idon rahama ba.
Tawaye za mu yi masa kenan? To gaskiya ba da ni ba. Kuma ina ba ku shawaran ku yi gaggawan janye wannan ɗanyen aikin. Idan yau ku ne yaya, gobe jibi fa kuma za ku haihu ku zama iyaye. Idan ba ku bi naku iyayen ba, to ku jira yadda za ku ƙare da naku 'ya'yan.
Kunga, ku tashi mu je wajen baba, yana cikin gidan nan. Mu je mu tunkare shi, mu ji me yasa ya samar wa wasu aiki, mu ya bar mu zaune gari banza.
Gaskiya dai ni ma yau na bi sahun Halifa. Wallahi ba zan iya zuwa in tankari baba in ce mishi me dalilin da ya samo wa wasu aiki mu bai samar mana ba. Gaskiya ba zan iya wannan abun ba. Kada fa ku manta, mu fa jininsa ne. Na san duk lalacewar mu ba zai taɓa son ɗan wani fiye da mu ba.
Gaskiya babban yaya, ni ma ba fasinjan ka ba ne ba. Dan ina da yaƙinin akwai abin da baba yake nufi da mu. Dan ba zai yiwu ya inganta rayuwar 'yan unguwa mu ya bar tamu a haka ba.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan.
Wai yana sane da mu sai nan gaba. To ku ku je ku jira nan gaba. Wallahi idan kuka yi wasa sai ya kashe duk kuɗin da yake da shi kamun gaban ya zo. Wallahi ni kan zan tunkare shi yanzu yanzun nan, babu wani abin da zan yi shayi.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.